Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan uwa masu albarka, muna yi muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin summa amin. To alhamdulillah, masha Allah, kamar yadda yake kasancewa, yau ma mun zo muku da wani sirri na mallaka da kiranye. Wannan mallaka tana aiki a kan kowa. Kuma mallaka ce wacce take aiki a kan mace idan ta guji mutum, haka shi ma mutum idan wato ya guji mace, to ita ma za ta yi masa a kan wannan. Ko da ace mutum ne ya ɓata, to za a iya yin wannan aikin a kan shi. Ko dabba ce ta ɓata, to ita ma za a iya yi a kai. Duk dai wani abu dai wanda ko ya ɓata ko kuma ya guji mutum, to in sha Allahu za a iya yi masa wannan aikin. Kuma yadda aikin yake, ana samun ainihin wato ƙasar gurin da mutum yake zama ko kuma wani abu daga jikin tufarsa kamar ko rigarsa ko dai wani abu da ya yi amfani da shi. Yauwa, to ana samun su, da su za a yi amfani. Amma idan ya kasance nesa ne, kamar misali mutum ne ba shi da damar yi ko ba shi da ikon yi sai yake so a yi masa, to shi kuma wannan abun da ake shi kuma ana zuba ƙasa ne a kan shi wanda ake so a mallaka ko a jiyo da hankalinsa ko a kirawo shi. To idan aka zuba wannan ƙasa, lamirinsa, to ƙasar lamirin ita ce za a kwashe. To da ita ne za a yi amfani. In sha Allahu in aka ɗibo wannan sai a samu ainihin wato tsumma na juji. Za a je babban juji sai a samo tsumma. Wasu kuma suna cewa bola. Yauwa, to tsumman nan za a samu. In aka samo wannan tsumma sai a zo a rubuta wannan ɗalasimi da kuka gani. Yauwa, daga kan wannan munjaye ake farawa. Wannan subscribes da kuma lamba, to banda wannan ɓangare. Yauwa, daga kan munjayen nan ake farawa. To za a rubuta wannan sirri a jikin wannan tsumma. A jikin wannan tsumman na juji ko kuma na bola ake rubutawa. Kuma da dammul ifritu ake rubutun. Dammul ifritu kar a manta da shi ake wannan rubutu. In an gama rubutawa sai a ɗebi wannan ƙasar. Idan ƙasar wajen zaman nashi ne aka samu ko kuma wato irin rigarsa yanki, wato kamar ko rigar shi ko wandon shi ko wani abu nashi, ko kuma duka wannan ma ya kasance irin nesan nan ne mutum yi masa za a yi. An zuba an ɗibi wannan ƙasar lamiri, to sai a zuba a kan wannan rubutun da aka yi a cikin ƙyallen kenan. To idan aka zuba shi kenan in sha Allahu sai a naɗe kamar laya. In an naɗe to za a samu a sa shi a kusa da wuta inda zai riƙa shan zafin wuta amma ba ƙonewa zai ba, kar a bari ya ƙone. To haka za a yi. To da an sa shi, shi kenan sai a zo a yi wuridin ajib ya sahayuna, ajib ya sahayuna wa ajalub, sai a faɗi sunan mutum. Sai a faɗi sunan idan mace ne ake so sai a faɗi sunanta. In namiji ne ake so sai a faɗi sunan shi. Sannan kuma da an faɗa sai a ci gaba ya sahayuna, ya sahayuna. Shi wannan ana yin 1000 ne. A misali, ajib ya sahayuna wa ajalub Hauwa'u ya sahayuna. Wannan misali ne na yi. To haka mutum zai yi in aka faɗa sai a faɗi sunansa. In sha Allahu ƙafa 1000 ne ake wannan wuridi. Kullum ana yi tsawon kwana 11 in mace za a mallaka. In namiji za a mallaka tsawon kwana 9 ake yi. In sha Allahu ta'ala. In sha Allahu wannan sirri lallai yana da kyau a jarraba domin sirri ne mai ƙarfin gaske in sha Allahu ta'ala.